To Malam Ɗanlami Baba Tanko Falakin Das, kana ɗaya daga cikin marubuta, masana kuma tsoffin 'yan jarida a jihar Bauchi. Gashi ka shigo ɗakin watsa labaranmu da ke Bauchi, inda za mu tattauna da kai kan wasu batutuwa da ke da abubuwan da ke faruwa a Najeriya. Za mu duba batun maganan yunkurin juyin mulki da maganan zanga-zangan sakin Mazi Nnamdi Kanu, jagoran kafa ƙasar Biafra. Amma Malam Ɗanlami Baba Tanko, kafin mu ka mana fashin baki kan yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da aka zargi wasu sojoji da kuma wani tsohon gwamna daga kudancin Najeriya, ka fara mana ɗan takaitaccen bayani, wai shin wasu dalilai ne yakan sa a yi juyin mulki a ƙasa?
Ito akwai dalilai da dama, wasu ka san su, wasu ba za ka san su ba. Yanzu bari baka misali da abin da ya faru a abin nan ko nan Najeriya kafin mu je Burkina Faso. Najeriya a shekara ta 1966, lokacin da su Major Nzeogwu da wasu Major na sojan ƙasa suka shirya juyin mulki musu marigayi Prime Minister Abubakar Tafawa Balewa da Sardauna. To ai kaga wannan son zuciya ne ƙarara, juyin mulki ne na son zuciya. Domin a lokacin, ko da yake ana rikici a yammacin ƙasar tsakanin Chief Obafemi Awolowo da Chief Akintola, wanda aka yi ta kone-kone, aka yi ta kashe-kashe, amma wannan bai kai a ce an yi juyin mulki wa gwamnatin Prime Minister Abubakar Tafawa Balewa ba. To amma abin da ya sa na ce son zuciya ne, ai kaga su Major Nzeogwu su a wannan juyin mulki din sun zaɓi mutanen da za su kashe su. Kuma su kansu su Major Nzeogwu ɗin da su Major Emmanuel Ifeajuna da su Major Jonathan Okafor, to duk dai kaga Inyamurai ne na kabilar Igbo ne suka shirya wannan juyin mulki. To suka yi juyin mulkin nan kuma bai yi nasara ba, amma sun samu nasarar kashe Sir Abubakar Tafawa Balewa, suka kashe Sardauna, suka kashe su Brigadier Maimalari, suka kashe su Kanal Kur Muhammad, su Kanal James Pam, duk waɗanda nake zana maka yan arewa ne. To kaga wannan juyin mulki na son zuciya ne, saboda an zaɓi manya jigajigan 'yan arewa, 'yan asali, fararen hula da sojoji aka kashe su. Domin su a ganin sun zai gun wato kamar arewa a lokacin tana nema ne ta mamaye ƙasar, saboda a lokacin Sardauna ɗin, Sardauna yana da ƙarfi sosai, sun fi matsanan Sardauna a lokacin fiye da Abubakar Tafawa Balewa. To kaga wannan juyin mulki ne na son zuciya, shi yasa bai je nan da nan ba aka rushe wannan juyin mulki, kuma ya jawo yaƙin basasa. Shi ne kaji yaƙin basasa da aka yi tun daga shekara ta 1967 zuwa shekara ta 1970, shekara 3 aka yi ana yaƙin basasa. Lokacin da 'yan arewa suka yi tutsu, su ma suka juya ba suka ce za su rama kisan gillan da aka yi musu Ahmadu Bello. To shi ne aka ɗauki tsawon shekaru 3 ana yaƙi tsakanin, zan ce to za a ce tsakanin arewa da Inyamurai kenan. An kace tsakanin arewa da Inyamurai ba kai adalci ma yaƙin ba, domin a lokacin Janar Yakubu Gowon shine shugaban ƙasa, kuma Yarbawa ma sun ba da goyon baya wa gwamnatin tarayya a lokacin. So kaga aka haɗu aka murƙushe Inyamurai. To amma abin da ya jawo yaƙin basasa a Najeriya shekara 3 da aka yi ana yi shine kisan gillan nan da aka yi wasu Sardauna da su Abubakar Tafawa Balewa, wato wanda ya nuna maka cewa wannan juyin mulki ba a yi shi saboda ƙasa ba, ba a yi shi saboda kishin ƙasa ba, ba a yi shi saboda ci gaban ƙasa ba, an yi shi ne kawai saboda son zuciya na Inyamurai, suna ganin musulmai arewa suna nema su mamaye ƙasar Najeriya. To kaga wannan juyin mulki na son zuciya ke. To amma idan ka kira juyin mulki kuma na shekara ta 1975 inda Janar Murtala Muhammad ya zama shugaban ƙasa, to kaga a nan za ka iya cewa an yi wannan juyin mulki ne saboda ci gaban ƙasa. Domin dalilan da suka kawo duk suka yi juyin mulkin shine cewa Janar Yakubu Gowon ya shekara 9 yana mulkin ƙasar nan, amma me yake faruwa? Cin hanci da rashawa sai ya mamaye ƙasar. Ba zan iya cewa dai ba a samu ci gaba na gine-gine da sauransu ba, amma cin hanci da rashawa ya yi katutu a lokacin Janar Yakubu Gowon. Ga kuɗi Allah ya ba Najeriya. Najeriya tana daga cikin ƙasashe masu arzikin man fetur daga shekara ta 1970 zuwa shekara ta 1975, kai har ma da shida da bakwai. To amma me, 'yan ƙasa ba sa cikin wani walwala, kuma ga cin hanci kamar da na faɗa maka. Shi yasa Janar Murtala Muhammad da sauran sojoji irin su Obasanjo, su T.Y. Danjuma suka haɗu suka kifar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon domin a samu ci gaba a ƙasa, kuma suka sallami irin manyan ma'aikata waɗanda yake suna da cases na cin hanci da rashawa da sauransu. Aka saka hanyar, aka saka ƙasar a turba mai kyau. Aikin gwamnati ya zama babu magana cin hanci da rashawa, kowa na tsoro ya ci hanci da rashawa a lokacin Janar Murtala, kuma ana ƙoƙarin kamanta gaskiya.
Ƙoƙarin kamanta gaskiyan ne ma ya sa aka kashe shi, domin shi a lokacin yana shugaban ƙasa, za ga ya ɗauki mota guda ɗaya tal wai zai tafi ofis daga gidansa kafin a gyara Dodan Barracks, fadar shugaban ƙasa. To dalilin da ya sa su Tinko suka samu damar suka kashe shi kenan. To a taƙaice dai ina son gaya maka dai irin wannan juyin mulki da aka yi a shekara ta 1975, wanda yake a shi Janar Murtala Muhammad ya zama shugaban ƙasa, an yi shi ne domin a samar da ci gaba a ƙasa, a hana cin hanci da rashawa a aikin gwamnati, a kuma yi adalci ma kowa. To kaga irin wannan juyin mulki yana da kyau. To shi yasa nake gaya maka, wato juyin mulkin yakan faru. To ai dama na ce maka zan kawo maka ma misali da ƙasar Burkina Faso.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ƙasar wannan juyin mulki yawa, a shi Blaise Compaoré ya yi juyin mulki wa Thomas Sankara.
Inda aka yi juyin na ma yi
To kaga wannan juyin mulki babu wani dalilin sa in ba shi ma din son zuciya ne irin na su Major Nzeogwu da suka yi a shekara ta 1966 inda suka kashe su Sardauna.
To amma a cikin dalilan nan, kaman da wasu ƙasashe da iya cewa kaman mulkin kama karya, talauci, zalunci na miyagun shugabanni, rashin tsaro, maganan yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran matsaloli, ana ga kaman fa yana ɗaya daga cikin dalilan da yake haifar da kaman juyin mulki a cikin ƙasa. Da iya dangana waɗannan matsaloli na rashin tsaro da abubuwa a ce yana da dalilan da ke sa sojoji su kifar da gwamnati a ƙasa?
Eh, zai iya. Ai kamar da na gaya maka, ai su sojojin su ma 'yan Najeriya ne. Kuma abin da ya sa ce maka su ma 'yan Najeriya ne, ai dukan irin abubuwan da suke faruwa a ƙasa, wato suna sanar da shi, suna gani kuma suna ji, tunda suna mu'amala da mutane. To kaga za su san abubuwan da suke faruwa ɗin. To saboda haka za su iya yin juyin mulki. Kuma kullum su masu juyin mulki akasari, kamar yanzu yadda ya faru a ƙasar Niger da ɗaya ƙasar nan, ko Ivory Coast ma ake Madagascar.
Madagascar. Ƙasar Madagascar.
Madagascar sosai ba. Akwai wani ɗan Afirka dai, wani yaro shi ma matashi wanda ya juyin mulki a ƙasarsa, yanzu yana Burkina Faso ne ko?
Burkina Faso kenan. Janar Traore ke Abdurrahman Ibrahim Traore.
Traore kuwa shi. To kaga Yauwa, to kaga su ba su yi juyin mulkin nan ba da su da na shugaban Niger. Sai suka sojojin sai suka fahimci yanayin ƙasar, halin da 'yan ƙasar suke ciki.
halin da 'yan ƙasa suke ciki.
Saboda haka da suka yi juyin mulki, ai kaga 'yan ƙasar suna murna. To kullum masu juyin mulki sukan dubi yanayin ƙasa, su ga menene mutane suke ji. In suka yi juyin mulkin nan za su karɓu, mutane za su yi murna. In fa an cire waɗanda suke yin juyin mulki na son zuciya kenan. To amma waɗannan guda biyun da muka zana ni da kai, ai kaga su sun juyin mulki, mutanen ƙasar su kuma suna buƙata. To saboda haka yana iya yiwuwa in aka samu masu juyin mulki, sojoji masu kishin ƙasa wanda za su yi juyin mulki tsakani da Allah, ba wai saboda son zuciya ba, suka dubi yanayin ƙasa tana lalacewa saboda yanayin tsaro yana taɓarɓarewa, yanayin tattalin arziki yana taɓarɓarewa, mutane suna shiga cikin talauci na ba gaira ba dalili saboda rashin adalci. To kaga suna iya yin juyin mulki akan wannan, kuma in suka yi, mutanen ƙasa kuma za su goyi bayan su.
To amma bayanan da ake da shi zuwa yanzu shine kaman an samu kaman wasu sojoji mutum 16, cikin su har da wani brigadier janar da ake zargi sun yi yunkurin kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sannan cikin sojojin nan an yi zargin cewa akwai wani tsohon gwamna daga kudancin Najeriya, shi ma yana da hannu dumu-dumu domin kitsa da ba da kuɗaɗe wajen yadda za a kifar da gwamnati Bola Ahmed Tinubu. Kai a fahimtanka, me yasa wasu suka zaƙu ne kan ai juyin mulki ma Bola Ahmed Tinubu, duk da yake akwai masu cewa kamar ya ɗauki hanyar farfaɗo da tattalin arziki da yadda zai gyara matsalolin Najeriya?
Wato abin da nake so ka gane shine wannan maganar juyin mulki a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu da yanzu ake ta magana a kai. Ko da yake ba zan iya cewa ƙarya ne ba, ba kuma zan ce gaskiya ba ne. Dalilin da yasa na faɗi haka shine akwai abubuwan da su gwamnatin suka sani wanda ni ban sani ba, kai baka sani ba. Sai wanda yake gwamnati ne zai sani. Zai iya yiwuwa da gaske ne an yi ƙoƙarin juyin mulki ɗin. To kafin mu zo ga wannan, ni kam a nawa tun da ban sani ba, kuma a wani zaton da nake yi, ina ganin wato a yi ɗari-ɗari wajen karɓan gaskiyar maganan an so a yi juyin mulki wa gwamnatin Tinubu. Dalili na shine siyasa fa muke cikin wala. Siyasar nan kuma an waye fa, a zamani muke, za a iya kitsa wasu abubuwa domin a kama wasu.
To ba a yi ba, headquarter tsaro da ta ce ba maganan juyin mulki har abada a Najeriya in ba rami, me ya kawo rami? Me ya kawo sojoji suke ƙaryata wannan labari in dai babu wani abu a ƙarƙashin ƙasa?
To ai ni yanzu ne ma nake jin sun karyata, amma ai ni duk labarun da nake karantawa nake ji shine cewa abin ya tabbata. Domin an ce akwai wani shugaban su, Brigadier General na soja, To kuma yau yau ma nake karantawa, kamar yadda kai ka faɗa, an ce akwai ko da yake baka faɗa ba, amma akwai wani kuma tsohon gwamna ko da ake tuhuma ko
Daga kudancin Najeriya akwai shi ƙwarai da gaske.
Yau wato kaga labarun, in ka dube su, kuma yanzu ka ce hukumar soji sun fito sun karyata. To abin da yake faruwa dai zai iya yiwuwa duk dai abubuwa ne, zai iya yiwuwa abubuwa ne na siyasa. Ana so ne na farko tukuna a tsoratar da sojoji cewa kada fa su yunkura su ce za su yi juyin mulki, domin ƙasar nan in ka dubi yanayinta mutane suna bukatan a yi juyin mulki. Shi ɗan Najeriya fa, juyin mulkin nan da kake ganin yake so a yi musamman a yanzu, ba wai yana yi ne don ya tsani Bola Tinubu ko ya tsani wani mutum. A'a, yana yi ne don halin da ya yana so ne don halin da ya samu kansa ciki.
A sauyin shugabanci.
A sauyin shugabanci, saboda yana ganin sauyin shugabanci shi zai kawo masa
ƙarshen matsaloli.
Ƙarshen matsaloli da kuma fa'ida a rayuwa. Saboda haka kaga siyasa muke ciki. Saboda haka za a iya kitsa wannan, gwamnati za ta iya kitsa wannan domin ta tsoratar da sojoji masu tunanin cewa za su yi juyin mulki, kuma saboda tsoratar da kowa da kuma dama ka san a ƙasashen da suka ci gaba a wajen harkar demokaradiyya da siyasa, idan ana so a kama na kamawa, idan an ga siyasa ta gabato kuma za a yi illa gwamnati mai ci, to sai a fara ƙire-ƙiren ƙarya, ƙire-ƙiren ƙarya, a ce za a yi kaza, za a yi juyin mulki ne, a ana tuhumarsa da kaza kaza, a kama shi. To saboda haka duk waɗannan abubuwa suna iya shigowa. Saboda haka a yi ɗari-ɗari wajen karɓar wannan abu. To kuma idan misali su hukumar soji za su zo su karyata wannan abun, to amma kuma ai wai aka ce wai ruwa ba ya tsami banza, ko ba haka ba? To saboda haka, to amma abin da ya kamata gwamnati ta yi, idan ma har akwai juyin mulki ɗin, kamata ya ta fito da abin nan, inda da gaske ne an yi ƙoƙarin juyin mulki, ta fito da abin nan a fili kowa ya gani, a saka hotunan waɗanda ake tuhuma ɗin nan. In na kai su kotu ne, a kai su kotu. In kuma da yake a sojoji ne, in za a kafa musu wata kotu na musamman na waɗanda take abin nan na sojoji Na yawa ta musu hukunci, to sai a fito da su fili, a fito da komi fili, kada A bayyana sunayensu.
ta gidan soji. a bayyana sunayensu.
In kuma ƙarya ne, kamar yadda ake ƙoƙari a ce ba haka ba ne, saboda ka san gwamnati ba ta son in ma abu na gaskiya ne ya riƙa fitowa fili, saboda zai kunyata ta kuma zai nuna cewa lalle mutanen Najeriya ba sa son wannan gwamnati. Saboda haka wannan gwamnati za ta yi ƙoƙari ta ƙaryata wannan abu. To amma ni abin da nake faɗa shine, idan har da gaske ana ƙoƙarin juyin mulkin nan, kuma gwamnati ta tabbatar da haka, kuma har ta kama mutanen nan da ake faɗa an kama su, to a fito da hotunan su a nuna a fili, kuma a faɗi lokacin da za a kafa kotu wanda yake za ta musu shari'a, duniya ta ga irin shari'ar da za a yi musu, kuma a ba su dama su ɗauki lauyoyi domin kare kansu. Amma duk abin da ake ƙoƙari a rufe shi, ana wani rurrufe saboda siyasa, ba so gwamnati ji kunya, ko kuma ba su a zuga wasu cewa su ma su yi ƙoƙari su yi wannan juyin mulki, kuma 'yan Najeriya su ji daɗi, su ma su tunzura su ce to su ma tunda sojoji sun fara, su ma bari su fito su fara, kamar yadda zai faru a Madagascar da sauransu. To kaga irin waɗannan abubuwa duk ba zai mana kyau ba. A kullum wato gwamnati da harkar tsari na demokradiyya da shugabanci, a riƙa yin abubuwa na gaskiya. In akwai juyin mulki, a fito a tabbatar da shi, a yi shari'a ma waɗanda ya kamata a musu shari'a, amma kada a riƙa ɓoye abubuwa.
To da mu shiga jaridan Daily Trust, da mu tsakuro wasu daga cikin labarai da ta buga, da kuma jaridan Leadership, da jaridan Blueprint, da jaridan Vanguard, da jaridan Daily Sun, da jaridan ThisDay, da Nigerian Tribune, da jaridan The Punch, da jaridan Daily Monitor, jaridan Independent. Da mu dudduba wasu daga cikin labaran da suka rawaito, amma mu fara da batun labarin nan da ita jaridan Daily Trust ta buga na maganar zanga-zangar sake Mazi Nnamdi Kanu. 'Yan sanda da sojoji an ga a babban birnin tarayya yau Abuja sun tarwatsa masu zanga-zanga, cikin su da Omoyele Sowore, wanda yana ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci batun zanga-zanga a sake Nnamdi Kanu, jagoran kafa Jamhuriyar Biafra. Tun kimanin shekara ta 2021 aka riƙe, gwamnatin Najeriya take tsare da Mazi Nnamdi Kanu, yau kimanin shekaru 4 kenan inda ake masa shari'a bisa zarge-zargen wato mana cin amanan ƙasa. Kai ya kake ganin maganan Nnamdi Kanu nan wanda har yanzu an kasa magance shi a Najeriya?
Wato abin da nake so ka gane, ko kuma kafin na shiga ga maganan sosai, na farko tukunna ban ji daɗin yadda 'yan sanda Hukumar tsaro suka tarwatsa zanga-zanga da ƙarfin cin tuwo, suka hura ko kuma ce suka buga tear gas.
da ƙarfi, Da amfani da harsasai na zahiri kamar yadda ake zargi ko?
Kamar yadda ake zargi, an ce an ji ciwo. Lallai na karanta cewa an ji ciwo wasu, an jikata su. To kaga wannan a demokradiyya ba daidai bane. Mutane suna da dama su yi zanga-zanga. Zanga-zanga a demokradiyya shine gishirin demokradiyya. Mutum baya da 'yanci ya ga shugaban ƙasa, mutum baya da 'yanci ya ga gwamna. Mutane masu tsaro sun kewaye shi, ballantana kai kukansa. Saboda haka zanga-zangan nan shine kawai inda yake huce hushinsa.
Wato hanyar da sako yake isa.
A inda sako yake isa. Ai kaga ba son saƙon ya isa ne yasa suka tarwatsa su. Inda da gaskiya su bari masu su isar da sako. In dai zanga-zanga ana cikin lumana ne lafiya kamar da demokradiyya ta shimfiɗa shi, to ni ina goyon bayansa, kuma ba na goyon bayan a tarwatsa duk wata demokradiyya, duk wata zanga-zanga a tsarin demokradiyya. Amma in masu zanga-zangan suna taɓa lafiyan mutane, suna taɓa kayayyakin gwamnati, wannan an tarwatsa su an yi amfani da ƙarfi, wannan daidai ne. To wannan kenan. Sannan na biyu, magana Nnamdi Kanu da aka tsare shi saboda cin amanan ƙasa da ake faɗa. To kace tun shekara ta 2021, to kaga wajen shekara kusan ashirin da Hudu kenan ko?
2021. A shekara 4 kenan. Eh, shekara
Haka ne, eh, shekara 4 kenan. To ya kamata a kawo ƙarshen wannan abin, domin ba shi kaɗai bane. Ai dan ba mu mance ba, akwai wani wai ko Sunday Igboho ne daga ƙasar Yarbawa.
Jagoran kafa ƙasar Yarbawa.
kafa Oduduwa, eh, na Oduduwa. Shi ma ai ya fito ya yi irin wannan kalamai na Nnamdi Kanu. To amma kaga da yake gwamnatin na Yarbawa ne, da aka abun nan nasa tun lokacin Buhari dai nasa ake ta ƙoƙarin a kama shi, ya gudu. Suka masa hanya su 'yan uwansa Yarbawan, ya gudu ya tafi ƙasar Benin.
Daga bisani aka dawo da shi.
Bisani aka dawo da shi, har ya zo Najeriya na maganganu. Yanzu ka ko maganar sa ma ba a yi. To kaga wannan zai nuna cewa lallai gwamnatin Tinubu tana nuna kabilanci kuma tana nuna son kai. Ta ɗauki Inyamuri Nnamdi Kanu ta garke saboda cin amanan ƙasa da ake zargin sa na yi na kafa ƙasar Biafra, amma kuma ta bar Sunday Igboho yana nan yana ta yawon su domin shi Bayarbe ne. To kaga wannan babu adalci a ciki. Sannan kuma shari'a dai a ce maka shekara 4 an kasa cimma matsaya akan shari'a. Ai gara yanke masa hukunci, in ma na kisa ne, in ma na me, in ya ɗauka gara. To har yanzu na ga ba a kai ma matsayin cewa ko an yanke masa hukuncin kisa ko wani abu.
Ana ci gaba da shari'a.
Ana ci gaba. To amma wani abun mamaki ni da yake bani game da yau zanga-zangan da aka ce su Omoyele Sowore sun jagoranta.
Omoyele Sowore sun jagoranta Abuja.
Shi Bayarbe ne. Amma kaga yana fafutukan neman 'yancin wa Inyamuri. Su kuma Inyamuran kaga su suna da matsala ne a ƙasar nan. Shi har ga Inyamuri duk abin da za ka yi da shi inda akwai kuɗi a ciki, to shi kenan ka gama da shi. Saboda haka siyasar su, su gafarce ne na faɗi magana, wala ba mutunci a ciki. Ko da a idon su ne Inyamurai, zan gaya musu, su ba sa siyasa ma, ba sa harkar duniya ma na mutunci. In dai da kuɗi shi kenan. Ai wannan ɗan sun nan Nnamdi Kanu yana nan a tsare, sun rasa yadda za su yi, sun kasa abin da ai ko barazana wa Tinubu cewa idan bai sake shi ba zai samu kuriyarsa ba, ai za su iya yi. Amma ba su yi komai a kai ba. Da manyan sun da ƙananan sun ba sa komai a game da Nnamdi Kanu.
Amma baka tunanin ƙaramar ministan harkokin wajen Najeriya Bianca Ojukwu ai ta ba da bayani da tabbacin cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana shiri a ƙarƙashin ƙasa na ƙoƙarin sake Mazi Nnamdi Kanu? Baka tunanin yadda a matsayinta na ƙaramar minista tunda ta yi wannan magana, watakila akwai ƙanshin gaskiya cewa wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu tana da niyyar sake Mazi Nnamdi Kanu?
A in dai Bianca Ojukwu ne ta faɗi wannan magana, to lallai akwai ƙashin gaskiya ce kuma za mu iya yarda da ita. To amma gaskiya lokaci ya yi da za a sake Nnamdi Kanu in na sakewa ne, in kuma ba za a sake shi ba a masa shari'a. To amma zai iya yiwuwa kamar yadda ita ta faɗa ana ƙoƙari a sake shi ɗin, kuma duk siyasa ne. Ai shugaba Tinubu ya lura cewa in ya sake shi zai samu farin jini a gun Inyamurai, tun da yanzu misali yanzu a arewa dai shi shugaba Tinubu ya san zai samu matsala da arewa, wannan ba ko shakka ma babu. Ya A zaɓen 2027 ya san zai samu matsala da 'yan arewa.
A zaɓen 2027. Ta wani gefe, tunda ana magana akwai taliya, kayan abinci ya sauko farashinsa, baka tunanin watakila a yi a sake yin amfani da waɗannan kayan almasarufi kamar yadda aka yi zargi a lokutan zaɓe, ana rarraba wannan kaya a rumfunan zaɓe ko mutane suna karɓa suna zuba ƙuri'u?
Shi maganan saukan farashin kayayyakin nan da ake faɗa, wai shin kam taliyan da ake magana ɗin ya dawo 200 ne? Bai fa dawo 200 ba, bai fa dawo 300 ba. Duk maganan ƙarya ne. Shinkafa ya dawo 400 ne mudu guda. Saboda haka mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Saboda haka wannan magana Suna wasa da shi. Idan ba farashin kayayyakin abincin nan sun sauka ƙasa sosai bane ba fa, ta yadda talaka zai ji yana zai iya sayan abinci ya ci ya ƙoshi ba fa, wallahi wannan duk tatsuniya ne kawai. Saboda haka wannan abun gaskiya, in dai gwamnatin nan tana da shirin kawo sauƙi ga wahalhalai, to wallahi ta yi da gaske ba. Domin yanzu da nake maka nan yanzu, in ka fita bakin hanya za ka ga su ainihin masu yin acaɓa da masu keke napep da sauransu, wallahi akwai ƙarancin su, saboda har yanzu ana maganan mai ɗin. Maganan mai ɗin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ga kayan abinci ɗin har yanzu sai dai ka ji an ce zai sauka ko kuma yana sauka, amma har yanzu bai sauka na a zo a taka kara ya karya ba.
Amma baka tunanin maganan sake Nnamdi Kanu nan zai iya haifar ma Najeriya matsaloli, tunda a baya an sha jinsa a bidiyoyi daban-daban, yana yin bidiyo yana sassakawa a kafofin sada zumunta na zamani cewa a kashe 'yan sandan Najeriya, duk inda aka ga sojoji a kashe su? Sannan a kudancin Najeriya ya ba da umarni a riƙa rufe shaguna duk ranar Litinin Litinin da sauran abubuwa. Baka tunanin wato ta'addancin Nnamdi Kanu bai kamata ma a ce gwamnatin Najeriya ta yi kasadan sake wannan mutumi ba?
A ai ba wani kasada a ciki, tunda siyasa muke. Ai yanzu waɗannan abubuwa da ka zana su na cewa su gwamnatin su ma watakila suna ganin cewa idan suka sake shi zai kawo musu barazana ta waɗannan illoli da ka kawo ɗin. To ai abu ne mai sauƙi. Kafin a sake shi sai a zama da shi da manyan Inyamurai, a ce to gashi gashi za a sake shi. Amma fa ya tabbata ba zai sake fita gidan rediyo ko kuma ya amfani da wata kafar watsa labarai na cewa yana neman a kafa ƙasar Biafra ba.
A yi sharuɗa.
Yawwa, a yi sharuɗa masu ƙarfi. Sannan kuma ba zai taɓa zuwa ya je yana zuga 'yan uwansa Inyamurai suna rufe shaguna suna wasu zanga-zangar da ba gaira ba dalili ba. Sannan kuma ba zai ba da umarnin a riƙa kashe jami'an tsaro ba da sauransu. Wannan duk za a iya zama.
To yunkurin kafa ƙasar Biafra ba ya da wannan magana?
To wannan ai ba shi kaɗai ba ne. Su Yarbawa ma suna son kafa ƙasar, sai dai da yake su suna tsoro ba za su yi irin yadda Inyamurai suke da shi. Kasan su Inyamurai suna da buɗe ido. So saboda haka su sun fito ne fili suka faɗa. To ai wannan abu da kake gani yake faruwa na maganan wai Yarbawa suna neman ƙasar Oduduwa, a'a Inyamurai suna neman ƙasar wa yake da suna a Biafra. Duk fa abu ne wanda yake ai shi shugaba Tinubu ya mance ne yana cikin ajanda na Yarbawa cewa su sun daɗe ai suna maganan cewa su fa a zauna a sake fasalin ƙasar nan.
Ba su gamsu da yadda ake tafiya
Ba su gamsu da yadda ake tafiya ba. Ka san a lokacin su Sir Abubakar Tafawa Balewa, su Ahmadu Bello, muna wani tsari ne irin na ministoci wanda akwai prime minister, sannan kuma akwai yankin kudu, akwai yankin arewa, akwai yankin gabas. Ka fahimta ko? Kowanne kuma suna da premier ɗinsu. Mu a nan arewa muna da premier Sir Ahmadu Bello. To waɗannan yankuna da na gaya maka, kamar misali a ce arewa, kudu, arewa tana da 'yancin kanta babba. Mun haɗa duka jihohin nan guda 19, tana da 'yancin kanta. Ita ne za ta buɗe university ita ta tsara abubuwanta daban. To ai su Yarbawa sun daɗe suna magana, musamman bayan ma da aka soke zaɓen Abiola, suka ce to sun fa yanzu a sake fasalin ƙasar. Wato kenan sake fasalin ƙasar nan fa da suke buƙata shine a sake zama a teburi, me yawa a sake komawa irin yadda da aka yi na da, irin tsari na Birtaniya, wato a baya yankokin nan na kudu 'yancinsu, yankin yamma 'yancinsu, yankin arewa 'yancinsu. Kowa, kowace gwamnati ta kafa gwamnatinta da kuma zaɓi shugabanta da sauransu. Ina fata ka fahimta.
Kowa ya yanke da yake so.
Yawwa, eh. To amma me yake faruwa? Hawan Tinubu shugaban ƙasa ke da wahala, wala sai suka jingina wannan batu. Ka san dalilin da yasa suka jingina? Saboda dama ai suna wani.